Aisha Mu'azu ce take muku lale marhabin da kasancewa da shirin lafiyarmu. Kayan fasahohin zamani waɗanda suke taimakawa wajen kawo sauƙin rayuwa, kama daga tabarau zuwa na'urar duba hawan jini da kujerar guragu mai amfani da fasahar zamani, sun kasance wani sashen rayuwar mutane da dama. Akwai na'urori da suke taimakawa mutane su yi rayuwa mai inganci a kullum ba tare da sun nemi taimakon wasu mutanen ba. Hakan ya haɗa da mutane masu fama da cututtuka masu tsanani ko kuma masu fama da wata nakasa da kuma tsofaffi. An kiyasta cewa mutane biliyan 2.5 ne suke buƙatar aƙalla wata na'ura mai sauƙaƙa rayuwarsu, sannan galibi mutane suna buƙatar fasahohin zamani masu sauƙaƙa rayuwa a wani lokaci a rayuwarsu. Kaso 10 zuwa 20 na jimillar al'ummar nahiyar Afirka suna fama da ƙalubalen tawaya duk da irin ci gaban da aka samu a fannin fasahar zamani. Ƙarancin kayan aiki da tsadar na'urori masu amfani da fasahar zamani suna kawo tasgaro wajen samun damar mallakar su. Wata ƙungiyar agaji mai ofisoshi a ƙasashen Kenya da Amurka mai suna Enable tana da burin kawo sauyi ta yadda za ta tallafa wa matasan Afirka masu fama da tawaya wajen sama musu kayan fasaha na taimakawa rayuwa.
Edwin Omulama yana cikin miliyoyin mutane da ke fama da nakasa a nahiyar Afirka. Ya zo nan domin ya koyi yadda fasaha za ta taimaka masa wurin kai komo ba tare da taimakon kowa ko riƙe sanda ba. Wata na'ura da aka haɗa wa ƙafarsa za ta kare shi daga tuntuɓe, za ta kuma tsare shi daga rauni.
Mutane da dama sun san mu da amfani da sandar tafiya, amma yanzu da aka sami kyamarori, mutane ba za su fahimce mu ba, kuma za su ɗauka mu kuma kamar kowa ne, kuma za mu iya yin komai kamar kowa. Kuma ina sa ran zai taimaka mana mu yi komai da kanmu wurin tafiya da kuma gano abubuwa.
A wurin wani taron fasahar taimakawa nakasassu a nahiyar Afirka, akalla masu kirkira 20 suka baje fasahohi da suka zayyana domin taimakawa nakasassu su yi abubuwa da kansu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane miliyan 80 ne ke fama da nakasa a Afirka. Ya zuwa shekarar 2050, mutane biliyan 3.5 a faɗin duniya ne za su buƙaci fasahar taimako. Na'urorin da aka baje a nan an zayyana su ne domin shawo kan matsalolin nakasa, daga neman taimakon sadarwa ga mutane da ba su iya magana da masu laluran makanci ta yadda za su yi tafiya a cikin sauƙi. Faustina Urasa daga ƙasar Tanzania ta ce akwai takaici idan za a taimaka maka wurin ɗaukar mota.
Akwai lokutan da wani zai taɓa jikinka a ƙoƙarin taimaka maka da baka jin daɗi, amma irin wannan tsarin sufurin zai taimaka wurin tsare mutuncinmu. Hankalina ya kwanta domin yanzu babu wanda zai ɗauke ni kuma ya taɓa ni har na ji ba daɗi. Yanzu zan iya shiga mota cikin mutunci kuma na zauna cikin natsuwa. Na ji daɗi sosai.
Samun wannan na'ura mai taimakonmu yana da wahala a nahiyar Afirka, kuma za a iya cewa talauci ne da yanayin muhalli da rashin ilimi da kuma rashin shirye-shirye da ma'aikatan taimako. Masu shiryawa da mahalartan taron da aka gudanar a Nairobi a wannan mako sun tattauna ƙalubaloli da suke fuskanta a matsayinsu na masu nakasa da kuma batun damar samun na'ura mai taimakawa.
We also want to unlock the
Muna kuma son mu buɗe hanyar sadarwa na Afirka da kuma taimakawa ƙasashen Afirka da masu ƙirƙira don shirya manufofi da tsarin samar da kuɗi da za su iya taimakawa ci gaban ƙirƙira a Afirka. Haka zalika muke son ƙarfafa matasa masu nakasa da bayanan da suka dace da kayan aiki da damar da za su zama zakaru a fannin fasahar a faɗin nahiyar.
A lokacin da taron ya zo ƙarshe a ranar Alhamis, masu fama da nakasa da masu fafutukansu sun sa ran za a ji muryoyinsu kuma za a taimaka musu da kayan aiki da kuma kyakkyawar rayuwa.